Bismillah, Allahu jara, jam'i na Nijar, lale maraba. Ku dawo Nijar dukai mu zamna, kishi ƙasanmu shi ne muke yi, kishi ƙasanmu shi ne muke so. Aiki kuke so, gashi an fasa shi, ya bismillah, Allahu jara, jam'i na Nijar, lale maraba.
Da kuma ƙasar Tilaberi, ana ci gaba da huskantar wannan hare-hare da kuma kashe-kashe a garuruwa da yawa na jihohin ƙasar Nijar. Shi ya sa muka yi kiran wannan taro na gangamin 'yan jarida. Kamar yadda kuka sani, yau kwanaki ƙalilan kenan da a yankin Tilaberi, a garin da ake ce ma Anzuru, 'yan ta'adda sun mamaye wannan gari, sun ƙwace ma 'yan gari abubuwansu, dukiyoyinsu da ƙaddarorinsu, abin da ya kai ga wannan 'yan gari su yi gudun hijira zuwa Diffa, wato babban gari na Tilaberi. Shi yasa muka yi kira wannan taro na gangami domin mu kira, mu tura saƙo da babban murya zuwa ga gwamnatin Niger da ta gaggauta ɗaukan mataki domin ta wadatar da sojojinmu da kuma masu kare ƙasa da makamai wanda suka kamata domin su ci gaba da yaƙi da wannan 'yan ta'adda, domin su tsare muna ƙasa da kuma 'yan ƙasa da dukiyar ƙasa gabaki ɗaya. Muna kira kuma ga gwamnati da ta gaggauta kawo ɗauki ga wa'annan al'umma da suka yi gudun hijira daga garuruwansu zuwa wasu garuruwa domin ba su da wuraren zama kuma ba su da madogara a can inda suka baro. Muna kira kuma ga gwamnati, da yake an fara lokacin damuna ya fara sabka, da ta gaggauta ɗaukan mataki domin kiyaye 'yan ƙasa gabaki ɗaya da ambaliyar ruwa da aka samu shekarar da ta gabata, wato shekarar bara kenan, inda aka samu ambaliyar ruwa a garuruwa da yawa inda suka yi ɓarna sosai. Muna kira kuma ga gwamnati da kuma gaggauta ɗaukanin dukkanin matakai da ya kamata domin ganin cewa dukkanin 'yan ƙasa an tsare su, an tsare dukiyoyinsu da kuma an tsare ƙadarorinsu da kuma rayukansu.
Mushka yanzu suna gaba da nasu ƙoƙari da himma suke ga aiki domin su ƙare programme yadda ya kamata kwa. Don sabilin haka nan suna ma bayan lokacin aiki officiel suna maido yara da maraice, ko kuma in suka samu wani ɗan lokaci da sahen ma suna ɗaukar su domin su ƙara musu karatu, saboda a samu a ƙare programme kin nan cikin lokaci, don saboda yara a ce sun shirya game da jarabawan da za a yi in brevet ko kuma bac. Donc da su mushkan da yaran yanzu kowa da ya mai da hankalin shi ga aiki kwa. Don yau ya kamata mu yaba musu mushkan kwa da malgré irin dai waɗansu matsaloli da ake ciki, sun ba da kansu domin su zo su kama ma yaran nan, saboda su yaran su samu a ce an shirya su kamin jarabawa ya kai kwa.
Wanda kowace ƙasa gidan tarihi an keɓe su ranar don su zo mi, don su yi murna kuma su faɗi matsalolinsu, su faɗi ko ina duniya shi. Don mara lafiya shi kamata sai inda muke ciwo, in ya faɗi sai a shi maganin za mu shi. Mu wannan abin da ya sa muka ji daɗi, kaga dai kamar ga an yi invite kina an tai can wajen African Union. Mu je mu yi sallah, ta ce a ni da nan zan fara. In kun yarda za mu yi online, duk abin da muka yi sai in ga muku, amma ban ne in je can mu yi sallah da ƙasashen ni ko ban gwada ƙasar mu ba. Saboda shi don in gwada matsalolinmu da suke nan gidan. Kowa kamar abin da ka sani gidan tarihi, kamar da suka naɗa shi, suka yi shi tun 1958. In ka zo sai ka ce akwai komi da komi. Mai amma sai a ga yanzu da buɗe da mutane da komi da komi, amma sai kamar an ɗan sakaci da gidan tarihi, kamar ba a kula da shi ga duba mutane. Ni ko na kwatanta mutane ko lokacin da gidan kallo ma ya ginu, ba in ce lalle ba gwamnati ba ne shi da kan cikin keskin da tamani a Kuɗi ne, amso nan, amso nan, amso nan aka gina. Dan ko ƙasashen Turai, gidan tarihi ba da kuɗin gwamnati kai ake gina shi ba, da kuɗin wanda ya niyya ya ba da, kamar son suna da mutane wajen kokowa ka ji an ba da miliyan kaza. To amma mu nan sai na ga nan ƙasashen mutane ba su da wannan gurin a ce a gina gidan tarihi, amma ko wani balo ne ko wani biki sai ga mutum suna ba da kaman dauɗa duniya. Amma nan gidan tarihi da wuya ga wanda ya zo ce zan tafi gidan tarihi a zo a gyara, saboda ko bayan tahiya ta an ce ga abin da na gidan tarihi. Sai mutane su ne muke gargaɗin mutane, wannan gidan tarihi da muke kamar ajiya ce aka ba mu, ajiya ce aka ba mu, za mu yi aiki da ita, da za mu tafi mu ba ɗiyanmu. Kenan duk kaga Muhammad ya tafi, saboda na farko ya ɗauki gidan tarihi kamar harkar shi, shi kaɗai, bai sa kowa ba, da kayan shi ya yi gida har gidan tarihi ya zama na gwamnati. To kamar da na faɗi lokacin da zo nan da shekara guda, lalle na zama nan ne lokacin da deputy director na tafi, kuma Allah mai ni ne. Kenan duk wani matsalar nan gida ya kamata in sani. Dabbobi da na zo na iske kaman 71. Yau Allah ya sa faɗi tashi duk matsalar mu dai mun samu yau 120 ba da kenan kaga mun ƙara. Kenan ko cikin wahala mutum ya iya wani abu in ya yi niyya. Baka ce kai jiya sai wani project ya zo kai kuɗi ka wani, a'a. Da kaɗan in jika 10 ka samu, ku samu jika 5 a yi wani aikin ma'aikata, kuma 5 kin ka samu abin da ka sa. Ko kure ya kawo ka sa ka ƙara musée. Ko bishiya kawo ka sa.
Ya bismillah, Allahu jara,